Sharif, littafi na 79. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 79. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda lokaci guda ta soma fita a hayyacinta, manyan idanuwanta suka ƙara buɗewa, sun yi wani irin ja kamar za su fito waje. A hankali ta soma sakin kuka tana murƙususu kamar wacce hankalinta ya gushe a jikinta. Sai ta soma ganin ɗakin ya soma canza mata kala kamar ya koma daji-daji, amma bata da ƙarfin addu'a, yayin da gaba ɗaya yanayinta ya gama sauyawa gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Wata ƙatuwar kunama ne ta faɗo a saman gado, ƙatuwa ce mai narkeken kai da baƙin jiki. Lokaci ɗaya ta ɗana kunamar kamar za ta kai mata sara, haka ta kama. Allah da ikonsa sai Maryamun ta buɗe idanuwanta ta sauke akan kunaman nan. Ko kafin ta kai mata sara tuni ta faɗo tim a saman gado. A haukace ta miƙe za ta bar ɗakin ba tare da ta san ma inda hankalinta ke jikinta ba. Sai dai kamar ana ingiza ta ne zuwa ƙofar fita. Yayin da kunamar tuni ta bi bayanta, ko kafin ta fita ta ɗana mata ƙarinta a ƙafa. Ihu ta yanka ta faɗi a nan ƙasa tana shure-shure, idanuwanta sun sake fitowa waje kamar ma an zuba musu barkono. Haka kunaman nan ta sake samun dama ta sakar mata wata kalan ƙari, daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba, kamar an yi ruwa an ɗauke, numfashinta ya ɗauke daga gangan jikinta, ta fara kakare. Ƙara kunaman nan ta saka mai kama da na mutum, daga nan kuma ta ɓace ɓat, sai ga ta rikiɗe ta koma Hasina tana ɓaɓɓaka dariya saboda farin cikin samun nasarar kashe Maryamu. Shikenan, matsala ta ta kau. Da sauri na ta rungumo ta tana tambayar ta yadda ta yi ta kashe Maryamu. Cikin farin ciki Hasina ta bata labarin komai tana ta dariya. Sai ta ce yanzu burina ya kusa cika, na tabbata duk taurin kan Sharif sai ya dawo gare ni. Domin a yanzu haka ma aikin mu ya fara tasiri fiye da koyaushe, yana nan zuwa nan gidan. Ko kafin ta dire maganar ta sai suka ji hayaniyar kamar muryan Abba a waje. Jin abin da yake faɗa shine dalilin da yasa Hasina ta miƙe ta duba window, ta hange shi tsaye tare da Sharif ɗin yana ci masa mutunci saboda ganin sa a gidansa after ya sakar masa ‘yarsa. Da sauri ta fice a ɗakin ta fita a waje. Abba ta kira sunansa da sauri tana ƙarisawa inda suke hayaniya. Well, Nana tana tsaye a bakin ƙofa tana kallon abin da ke faruwa hankalinta kwance. Kai tsaye wurinta ta ƙarisa ba tare da kunyar Abba ba, ta rungumo shi cikin tsantsan farin ciki a jikinta. Shi kuma kamar soko haka ya tsaya, sai ma farin ciki da ya ji yana ƙara ziyartarsa sakamakon tozali da ita da ya yi. Nan da nan ya sanya hannuwansa ya sake manna ta a jikinsa. Abba da baki a sake bi su da kallo kamar ya samu TV, sai kuma ya ce, Hasina, menene haka kike yi? A gabana kike rungumar wanda ba mijinki ba? Ɗago kai tai tana duban Abba sai ta ce, Abba, wa ya ce maka ba mijina ba ne shi? I love him so much. Ka bari za mu tattauna da shi and I will tell you everything. Please give us another chance. Shiru Abba ya but sai da ya yi wa Sharif ɗin wani kallo before ya ce, okay. Amma ki kula dota. Daga haka ya juya ya bar wurin ya shige cikin gida hankalinsa kwance. Ita kuma sai ta dage ta sumbace shi saboda rashin takalma a kafarta. Daga nan ta ja hannuwansa ta ce, mu shiga ciki. Haka ya bi ta kamar jela, babu musu a ransa, amma kuma yana tunanin abin da ya aikata, anya ya dace kuwa? Mai zai sa ma ya ji yana son ta a yanzu after sun rabu? Me ke shirin faruwa da rayuwarsa ne? Cikin falo suka shiga suka zauna a saman two-seater inda ta manne shi tana ɗaura kanta a kafaɗansa saboda kewarsa da ta yi. Yayin da take jin soyayyarsa na ƙara tasiri a zuciyarta, tabbas ba za ta iya barin wata ɗiya mace ta bar mata shi ba. Ya riga da ya koyar da ita zumar soyayyarsa. Sharif ba irin mazan nan ba ne da ake samu cikin sauƙi a bar shi. Ire-iren su cikin ƙasar nan namu suna da ƙaramci, ba su da yawa. Komai ya haɗa wanda ɗiya mace mai ji da kanta za ta buƙaci namiji ya kasance a haka ta ƙaunace shi. Tuni ta ɗago kanta suna kallon juna, sai ta kai fuskarta zuwa ga nashi, shirin haɗe fuskanansu da bakunansu take ƙoƙarin yi. Tuni ya buɗe nashi bakin kamar soko ya shigar da shi cikin nata bakin, suka soma tsotson juna cike da shauƙin so. Wani irin yanayi suka shiga gaba ɗayansu, musamman yadda take yi mishi wani irin salo tana shashafa shi kamar ma za ta haɗe shi ta maida shi. Nan da nan ta ci nasarar zautar da shi, ya biye mata, suka zama kamar cingam suka manne a wuri guda. Tsawon lokaci suna a wannan yanayi before suka dakatar da abin da suke yi, yayin da fuskarsa ke kusa da nata take shafa kafaɗansa cikin salo tana faɗin, da me yasa ka yi min haka don Allah? Ka san fa ina son ka da yawa, please ka dawo da soyayya ta a cikin zuciyarka, mu dawo mu kasance tare. I love you so much, ba zan iya rayuwa babu kai ba, please ka ji?
Gaba ɗaya ta kashe masa jiki, musamman yadda take magana cikin tsantsar shagwaba da karya murya. Lokaci ɗaya ta yi tasiri a kan shi, saboda har a lokacin tamkar bai san ma me ke damunsa ba ne a rayuwa. Don haka ba shi da wani zaɓi face ya kyautata wa zuciyarsa saboda muradinta da take yi. Nan ya buɗe baki ya bata haƙuri akan abin da ya yi mata a baya, sannan ya ƙara da faɗin, "I love you too, sweetheart. Idan kin yarda, zan mayar da ke ɗakina domin dai mu kasance tare. I will give you everything you want, but now I need you in my life." Daɗi ne kamar ya kashe ta saboda ganin ta ci nasara. "But if you love me, can you give me everything I need?" "Yes, whatever you want, I will give it to you. Ki faɗa whatever you want." Cikin kissa da karairaya da kisasana da kisisiyoyi murya tana ƙara danna mishi ƙirjin shi tare da goga mishi cikin salo take cewa, "But ka ce min kana da wata, ka ce min kana da wata matar, ni kuma ba zan iya zama da wata ba. Idan kana son farin ciki na domin mu kasance tare, dole ne ni kaɗai zaka zauna da ni, domin ni kaɗai na cancanta da kai, da ni kaɗai ka dace da. And ina son ka bi ni Australia, mu zauna a can mu ji daɗin rayuwar mu tare. If you do this for me and finish everything for me, I will believe you very much. I will believe you very much and I will love you more than anything in this world." Shuru Sharif ɗin yayi, ya ma kasa cewa komai saboda jin abin da ta ce, but baya tunanin zai iya yin haka. Don haka ya kasa magana, yana tunani a ransa me zai ce. Wai ita kuma sai ta tsira mishi idanuwa tana jiran amsar da zai bata. Ta san idan ta ci gaba da maganganu za ta ci galaba a kansa, shikenan ya zama nata na har abada. Don haka ma sai ta yi amfani da damar ta ta miƙe ta ce masa tana zuwa. Daga nan ta tashi ta je ta amso drink ɗin da suka haɗa domin shi, don in ya sha shikenan kuma soyayyar ta zai dawo fiye da kowa a duniya. Komai ta ce yayi to zai yi mata ne babu gardama. Ta riga ta shanye zuciyar shi, ta shanye abubuwan shi gabaki ɗaya. Tana zuwa ta miƙa masa wannan cikin kwarkwasa ta ce mishi ya sha kawai. Ko yaushe zai iya bata amsa, but ba sai yanzu ba, za su sake magana daga baya yayi tunani. Haka Sharif ya amsa, ya amshi cup ɗin nan babu musu ya sha kamar yadda ta ce da shi bayan yayi bismillah a zuciyarsa. After sun yi sallama ya tafi, yana kan mota ya kira Hannu ya tambaye shi inda zai same shi, ya faɗa masa yanzu ya shiga company yanzun nan. "Okay, I am coming now." Daga haka ya kashe wayan ya nufi company. Kai tsaye ofis ɗin Hanif ya wuce ya shiga. Hanif da ya gan shi ya yi mamaki yadda ya ga ya sauya mishi. Dalilin da yasa ya tambaye shi ko akwai wani abu da ke damunsa. Dan murmushi Sharif ɗin ya ja before ya ce, "Hasina, Hasina ta zo gidana, amma abin da ban faɗa maka ba, na sake ta tun tana can." Tun kafin ya ƙarasa magana farin ciki ya nuna akan fuskar Hanif. Cikin zumuɗi ya ce, "What kind of happiness is this? Good news." Sai dai tuni ya sauya fuska saboda jin ƙarshen zancen nashi. "What? Ka maida ta kace? And you love her now? Happy Juma'at Mubarak. An bayan ka sake ta kuma menene dalilin zuwanka gidansu yau?" Yayi magana da tsananin mamaki jin zantuttukan Sharif da yake fita yake bashi labarin yadda abubuwa suke tafiya. Wanda shi kuma yana dafe da kansa kamar zai yi kuka yake cewa, "I don't know, Hanif. And yanzu kuma ina son ta, ina son zama da ita, yanzu ta dawo rayuwata. Tunaninta a kwanakin nan ya hana ni sakat, that's the reason da na je gidan su. And I thought ta koma can Australia ne ma, shine na je in tambaya." Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hanif ya furta yana tsare shi da idanuwa, ya kasa cewa kuma yana faman kallon sa yayin da yake sauraron zantuttukansa da yake ya dage yana ta mishi bayanin dalilin da yake ciki da yadda ma yake ji a zuciya da kuma abubuwan da suke faruwa. Sai da ya gama tsab before ya ce, "Gaskiya akwai matsala abun nan da ɗaure kai, bro. Menene dalilin ci gaba da son ta bayan abubuwa da ta yi maka a baya? Gaskiya ban yarda da ita ba. Ya kamata ka ɗauki mataki tun kafin abun ya zama worse irin na baya. Ka dage da addu'a, brother, domin dai samun sauƙi daga wannan bala'in da kake shirin kunnowa. Kai gaskiya bai kamata ka ci gaba da son wannan yarinya ba, sai dai kan akwai abun da ta yi maka ne. Ka san irin su ba abun da ba za su iya aikatawa ba. You better ka tashi tsaye cikin addu'a ka dage. I know kana da apps cikin wayanka na askar. Ka duba ka ga na sihiri ne da wasu addu'o'i na miyagu, ka yi ta yi domin dai tseratar da kanka daga wannan mummunar uƙuba." Sai kuma ya girgiza kanshi ya ci gaba da faɗin, "Wai tana son ka, tana son ka bi ta can ko? Kai, wannan shaiɗaniyar yarinya ce. Ya kamata A ɗauki mummunan mataki akan ta. Tashi tsaye, ina faɗa maka brother, don idan iyayenmu suka ji abun ba zai yi kyau ba. Ya ƙare magana cikin baƙin ciki da damuwa, yayin da har a cikin zuciyar shi Sharif ya yarda da zancen Hanif, sai ya ji daɗi a ransa saboda samun shawaran ɗan uwan nashi. Don haka tun a lokacin ya soma ƙoƙarin karanta addu'o'i, yayin da ya fitar da wayansa yana son duba applications na Askar ko yana nan bai goge ba. Shi kuma Hanif ɗin sai ya samu damar ci gaba da zantuttukansa, yana ƙara bashi shawarwari masu kyau. Daga baya ya faɗa masa shi ma yanzu ya zo zai ƙarisa wannan ayyukan da ya rage masa. Daga nan zai wuce gidansu ya ɗauki Amra, tunda dai ya kai ta, ya ɗauki Amra ya kai ta wurin Momi. Daga asibiti suka tunda daga asibiti suke, ya ajiye ta a can. Dalilin da yasa Sharif ɗin ya zauna kenan yana jiransa, tunda ya ce zai bi shi su tafi tare. Bayan ya gama aikin suka fita, kowa ya hau nashi mota. Sun ɗan jima tun sun yi magana da wasu daga cikin ma'aikatan nasu. Daga nan suka wuce can gidansu. Daga Amra sai Momi a zaune a falo suna ɗan taɓa hira kaɗan kaɗan suna kallon juna. Well, Daddy kuma sai ya ba su wuri yana ɗakin sa, shi ma yana ɗan dube-dubensa a kwamfuta. Bayan sun shiga da sallama, Momi ta amsa musu, ta bi su da kallo, fuskanta da murmushi, don yanzu ba ƙaramin sha'awa suke bata ba irin ta ga sun taho tare ɗin nan. Musamman yanzu kasancewar sun yi aure sun yi nesa da su, sai suke bata sha'awa irin in sun shigo tare ɗin nan. Farin cikin ta ma daban ne in ta ga 'ya'yanta kansu haɗe sun zo tare suna taɗi tamkar abokanai. Bayan sun zauna ta amsa gaisuwarsu da suka yi mata, sai take cewa, "Ina ka baro min Maryam? Kai baka zo da ita ba ne? Ya kamata dai ka kawo ta mu gaisa, tunda na ga alaman sai mun yi magana zaka kawo mana ita. Tunda aka yi aure har yanzu kafar ta bai shigo gidan nan da sunan ka kawo ta ba. Ai ta yi haƙuri wallahi da wannan ƙorafin nata. Ga Hanif nan ya kawo matarsa sau biyu. Kar dai a ce matar kulle zaka zama da ita ko?" Dariya suka yi su duka, har da Sharif ɗin da ba kasafai yake yin dariya ba in aka yi magana. Sai ya shagube fuska yana cewa, "Kai mom, wannan korafin haka? But duk da haka dai yaushe ma muka yi auren har da za a ce tana fita? Ai ni na fi Hanif da hankali, shi yasa ma ban kawo ta ba yanzu. Ba za ki haɗa mu a tare ba." Dariya suka yi har Amra wacce ma ta dukar da kanta ƙasa kamar ma ba ta nan a wurin. Mom ta ce, "Eh, ka fi shi hankali tabbas, na ga alama yanzu ka soma hankali sosai." Sharif ɗin ya kwaɓe fuska kamar zai kuka, wai ana kiran shi da yanzu ya fara hankali. Wai Hanif sai babbaka dariya yake, ya ce, "Momi, kina so ki dawo da shagwaban wannan bawan Allah fa?" "Eh, ai abin da nake son gani kenan, don ma na rabu da ganin shagwabar tasa. Gwara ma ya koma min Sharif ɗina mara jin magana, in ɗan ja kunnensa kaɗan, don na yi kewar wannan halin nashi na rashin jin magana." Dariya dukkaninsu suka yi, Sharif kuma ma yana shafe ƙeya har yanzu da murmushi akan fuskansa. Sai dai kan ya ƙi cewa komai ne, domin dai akwai Amra a wurin, shi yasa ma ya ƙyale su suka yi ta tsokanarsa su. Sai da abun ya yi masa yawa ne ma ya harare Hanif ya ce, "Ya ishe ka fa, ka yi min shiru a nan, in ba haka ba zan fasa maka baki a nan wurin." Fitowar Daddy da maganarsa shi ya hana su suka ci gaba da hirar nasu. Ya sauko da ɗan jaridansa a hannu yana karantawa. Wayansa ne gaban rigar jallabiyarsa, fuskarsa a sake yake cewa, "Wai dariyan me kuke yi ne? Na ji kun cika min kunne da dariya. Me ake tattaunawa ne? Babu ni a ciki, ba a gayyato ni ba. To a dawo farko, tun da dai gani nan na fito, a dawo daga farko a sake. Dan ni ba za a cuce ni a tattauna ban da ni ba." Har Amra sai da ta ɗan dara saboda maganar Daddy ɗin. Da yake tana kusa da Momi ne, dalilin da yasa ta miƙe kenan ta koma ƙasa wurin kafan mijinta ta yi zamanta a wurin, still dai kanta a ƙasa, ta rufe jikinta da hijabi. Kwata-kwata ta kasa ɗago kanta saboda kunya da kuma rashin sabo da su. But tana sauraron zantuttukan nasu da suka yi gaba ɗaya da gwanin ban sha'awa da burgewa irin na iyalai masu farin ciki. Ita dai sai dai kan ta yi murmushi, babu wani bakin magana ko an sako ta. Da yake Momi ne ma ko Daddy suke sako ta a cikin zancen nasu, amma bayan su babu mai sako ta. Har Daddy yana cewa ta saki jikinta sosai fa, kar ta damu. Nan ba a bakunta, dan a yanzu ya ce a ce ta saba da su, ita 'yar gida ce, ita 'ya ce a wurin su kamar kowa, kada ta takura kanta. Duk da sun san ba ta magana, amma sai sun ja ta a cikin zancen nasu suna ta raha da dariya. Sharif ne ma daga farko bai cika yin magana ba dan ganin akwai baƙo a cikin su, amma kuma daga baya tuni ya ware ya mamanta da ita, yanzu ya zuba zancensa kawai da shagwabar da yake saba yi yana ma wasu Momi, dan ma tun farko yana jin su kamar ma shine ma auta haka yake ji, ba gashi ba shine babba, amma yadda kuka san shine auta haka yake ji a cikin rayuwarsa. Bare yau ya samu abin da yake so, ta biye masa kamar ma baya da kamar baya da ta ɗauke mashi wuta, ba kamar baya ba. Wannan hiran ne ya ja hankulansu, ba su tashi ba sai da ma aka kira magariba. Wani ɓangare na zuciyar Sharif ɗin yana can ga Maryamu, dan yau ne ma kaɗai ya samu fitar.
Har ma ya daɗe haka ya yi nisa da ita. Tun bayan shan angwancinsa sai yau ne ma ya fita ya jima a haka. Ya san cewa dole tana can tana kewarsa, ya so kiranta kuma ma bai kira ba har ma suka yi sallar magariba za su tafi. Bayan sun yi sallama da iyayen nasu ne suka ɗan musu nasiha before ma suka fito. Amra tuni ta shiga cikin motar Hanif, shi kuma ma ya tsaya da Sharif ɗin a wurin mota suna sake tattaunawa akan matsalarsa. Yana sake bashi shawaran dagewa da addu'a, komai zai wuce, ya manta da ita kamar ba a taɓa yi ba. Shi ma dai Sharif ɗin ya yarda da maganganun Hanif da yake cewa ba haka ta bar shi ba, ta yi masa abubuwa, ta yi akwai abun da ta yi masa ne a yi bincike. Don haka ma har zuciyarsa ma baya jin daɗin abun da ya aikata yau, da kuma yawan tunaninta da yake yi, zai so ya rabu da ita na har abada, tunda dai yana da Maryamu, ita kaɗai ta ishe shi ta yi rayuwa. Ba zai so ya juya mata baya ba. Da ɗan hankalinsa yanzu a jikinsa, yana ji a ransa ci gaba da son Hasina ba alkhairi ba ne a rayuwarsa. Ba ta da wani amfani a tare da shi. A nan ma sai da suka ɗan ɓata lokaci kamar shuɗewar mintuna 15 before suka rabu, kowa ya hau nashi motan suka fice. Har a cikin mota Sharif addu'a yake, ya kama hasbunallahu wa ni'mal wakil da la ilaha illallah anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana ta yi a zuciyarsa haka dai har ya kai gidansa. Kwana 2 kenan da saka mai gadin su a bakin gate ɗin, wani ɗan magidanci ne wanda yake musu gadi mutumin. Shi ya buɗe masa sannan ya rufe ƙofa. Tun a bakin gate ɗin ya yi masa gaisuwa saboda halin Sharif ne har yanzu bai canza ba. Ɗabi'ansa ne ma na wulaƙanta mutane, kowa ba kowa ba ne a wurin shi. Kawai ka yi masa aiki shine abun da ke tsakaninku da shi. Dole in ka zauna da shi a rana ɗaya sai ka gane halinsa na halin ko in kula da rashin damuwa da mutane. Uwa uba wulaƙanci idan ka shiga gonansa. Don haka tun ranar farko da mai gadi ya buɗe masa gate sai ya bi shi har wurin mota yana masa gaisuwa da kirari. Nan kuwa ya haɗe fuska cikin nuna isa da gadara ya nuna masa baya son haka. Ba gaisuwa ya kawo shi ba, ya masa aikinsa kawai zai yi. Idan kuma ya ce zai riƙa takura masa zai kore shi a aikin ya kawo wani. Baya son damuwa. Ai tun daga ranar mai gadin ya yi wa kansa karatun ta natsu, dama kwaɗayi ne da son samun gindin zama. Tunda ana labarin wasu iyayen gidan irin haka kuna girmama su, sai ka ga sun ɗauke ka da muhimmanci suna ɗan maka ihsani. Ashe ba haka ba ne a nan. Don haka ya shiga taitayinsa, nan babu fuska bare ya samu na banza. Shigan Sharif ɗin cikin gidan sai ya rufe ƙofa sannan ya nufi hanyar ɗakin Maryamu ganin babu kowa a falo. A nan ya yashi a tsakiyar ɗakin ta ya hange ta. In quickly ya ƙarisa inda take yana kiran sunanta, gabansa ba ƙaramin faɗuwa yayi ba da ya ganta haka. Hankalinsa lokaci ɗaya sai ya tashi ya ruɗe yana faman kiran sunanta da ƙarfi. Yayin da tuni ya sanya hannayensa guda biyu ya ɗago ta an yana girgiza ta, babu alamar motsi. Sai dai kan Maryam fa babu inda ke motsi a jikinta ko ɗaya. Idan hankalinsa ya yi 80,000 ya tashi a wurin. Halin ruɗewa da ya shiga a time ɗin ba zai iya faɗuwa ba, amma tuni ya ɗago ta ya miƙe da saurinsa zuwa waje. Ko tunanin ya watsa mata ruwa ma bai ba, kai tsaye motansa ya koma ya saka ta ya shiga ya danna horn kafin nan ya isa bakin gate mai gadi ya buɗe. Tuni mai gadin ya fita daga kan kuryan ɗakin sa ya buɗe masa gate ɗin da sauri. Yayin da ya fice motan ya fitar da ita ya nufi da ita asibiti. Yadda yake shararan gudu nan da nan ya isa asibiti ɗin. Yana tsayar da motan ya soma ƙoƙarin fito da ita da sauri-sauri. Yayin da zuciyarsa ke sake bugawa da ƙarfi, tsoro ya cika shi saboda halin da yake ciki. Halin da ya ga Maryam a ciki ba kaɗan ba, musamman ma da ya ji babu inda nata ke motsi, jikinta ya yi sanyi tamkar bata da rai a jikinta. Wannan dalilin ne yasa duk ya biya ruɗe ya ruga da ya shiga damuwa. Ya ruga da ita cikin asibiti yana faman kiran sunanta, yana kiran sunan nurses. Da yake asibitin su Dr. Abbas ya kawo ta. A time din ya fita kenan daga wani ward, ya hangi Sharif yana gudu da Maryam a hannu. Dalilin da yasa ya nufe shi kenan, shi ma yana kiran sunan Sharif din. Ai da sauri Sharif ya juya saboda jin muryansa, sai kuma ya isa gare shi yana cewa, "Doctor, help me, help me." Abin da yake furtawa kenan, maganar nasa ma ta gagara gane me ake faɗi. Dr. Abbas kallon yadda Maryam ta nan kwaye yayi, kanta yana kallon ƙasa kamar ma mara rai. Sai nan da nan ya ce masa ya biyo shi zuwa ofis. A baya ya bi shi kafa da kafa suka shiga ofis ɗin cikin sauri. Wayar Sharif tuni ya kwantar da ita a saman gado, marasa lafiya yana tsaye a kansu. Inda Dr. Abbas ɗin ya soma ƙoƙarin duba ta, yana son ya tabbatar tana da rai ko bata da rai. But bai gane hakan ba Cause har a lokacin babu inda nata yake motsi. Duk wani wurin da ake gane mutum yana da rai ya taɓa ya ji shiru, ba alaman motsi. Shi kanshi hankalinsa ya soma tashi, ga Sharif da ya tasa shi a gaba sai faman tambaye sai yake yi yana cewa ya taimaka masa. Shi kansa abun ya soma bashi tsoro, saboda a halin da yake ciki ya soma tunanin babu rai a jikin Maryamu. Dan a yadda jikinta ya saki yayi sanyi kalau, komai nata ya daina harbawa. Please doctor, do something, kar wani abun ya same ta. Dago ido yayi ya dube shi jikinsa a sanye, sai kuma ya kasa yin magana, ya ci gaba da ƙoƙarin tattaɓa ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da ya iya furtawa kenan ba tare da ya dago ya dubi Sharif ɗin ba. To duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum ni ne naku Sadiq Namiji One, shugaban bare bare na duniya. Amma ni ban je Yawuri ba kuma ban je birnin Kebbi ba.